Albishir gare ku matasan Nijar. A halin yanzu gwamnatin Nijar ta sanar da lokacin da za ta fara ɗaukar sababbin sojoji a wannan ƙasar tamu ta Nijar mai albarka, wanda aka fitar da sanarwar a yau ranar Litinin. Sanarwar ta ƙunshi lokaci da jadawali a kowane gari wanda za a ɗauki sojojin a cikin ƙasar ta Nijar. Amma kafin nan za mu fara muku da wani labari na ficewar sojojin ƙasar Jamus daga cikin ƙasar ta Nijar. A yau Litinin 8 ga watan 7 shekara ta 2024, sojojin ƙasar Jamus sun fitar da sanarwar fitarsu daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. A inda suka bayyana sanarwar suka ce kafin nan da ƙarshen wannan watan na bakwai da muke ciki za su fice daga cikin ƙasar. Sojojin da suke da adadi kimanin 300 zuwa 500 a cikin ƙasar ta Nijar sun fitar da sanarwa akan cewa sun rufe aikinsu, sai dai ba su bayyana dalilin da ya sanya suka rufe aikinsu ba. Haka zalika hukumar gwamnatin jamhuriyar Nijar ita ma bata fitar da wata sanarwa ko kuma wata masaniya akan yanke wannan hukunci da sojojin suka yi na barin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Masu sharhi dai da masu hangen nesa sun ce dalili kawai ɗaya ne zuwa biyu na yanda suka ga ƙasar ta Nijar tana ƙarfafa alaƙa da ƙasar Rasha da kuma ƙasar Iraki, wanda su kuma abokanan gaba ne na kutu da kutu tsakaninsu da ƙasashen Turawan Yamma. Hakan ya sanya ba su son haɗa wata kyakkyawan mu'amala da ƙasar Nijar a halin yanzu. Ita kuma Nijar ta nuna cewa babu yanda za a yi ta rabu da mu'amala da wannan ƙasashen na Turki, na Iraki da kuma ƙasar Rasha. Hakan ya sanya suke baya-baya da Nijar, ba su so su shiga ciki ciki cikin al'amarinta kamar yadda aka ringa yi a 'yan shekarun da suka gabata. To kuma menene dai za mu ji ƙarin bayani an jima idan gwamnati ta fitar da sanarwa. Sai kuma batun ɗaukar sababbin sojoji wanda muka yi muku albishir a farkon bidiyo tun lokacin da muka fara gudanar muku da wannan bidiyon. Za a fara a cikin garin Barmo a cikin wannan wata 12 ga watan 7 shekara ta 2024. Haka zalika a cikin garin Dakwaro za a ɗauka a 13 ga wannan wata na shekara wannan wata na bakwai shekara ta 2024. Wanda suke cikin garin Gidan Rumji kuma za a yi wannan gagarumin ɗaukar sababbin sojojin ne a 16 ga wannan watan da muke ciki. Wanda kuma suke cikin garin Mai Yayi insha Allahu 19 ga wata su kasance wajen ɗaukar fili inda aka saba ɗauka din shekara shekara idan Allah ya yi. Wanda suke zaune cikin garin Tesawa su kuma 22 ga wannan watan za su halarci wurin da aka saba halarta domin ɗaukar sababbi inda aka ɗauki wato yayyinsu. Haka zalika wanda suke cikin garin Gazawa in Allah mai kowa mai komi ya yarda 24 ga wannan watan za a ɗauki sojoji a cikin garin Gazawa. Wanda kuma cikin wanda garin Age ne mazauni a wajensu, to sai su kasance a wajen ɗaukar sojoji inda ake ɗauka din shekara 25 ga watan 7 shekara ta 2024. Wanda suke cikin garin Madarunfa insha Allahu 27 su kuma za a kwashe su a tahi da su inda ya kamata a tahi da su. Suke cikin garin Maradi wato Maradi Bil insha Allahu 30 ga wata ya kasance suna cikin wurin ɗaukar sojoji. Za a ɗauke su za a tahi da su inda suka fi kyau. Wato za a kai su inda za a gurza su a matsayinsu na sababbin sojoji idan Allah ya so ya yarda. Wannan shine a taƙaice jadawalin da gwamnati ta fitar na ɗaukar sababbin sojoji wanda za a fara da jihar Maradi a wannan watan da muke ciki, ko in ce a cikin kusan ƙarshen watan nan ma duk za a fafata abincin da 12 ga wata ne za a fara ɗaukar sojojin. Kenan kuma sai mu saurari sauran jihohi lokacin da za su fitar da tasu sanarwar. Kamar yadda muka yi muku alƙawali na za mu ringa fitar muku da duk wata sanarwa wadda gwamnati ta fitar akan ɗaukar sababbin sojoji. Wannan shine karo na farko wanda za a fara a cikin jihar ta Maradi, wanda ita ce aka fitar da sanarwar kamar yadda kuka ji jadawalin yadda aka gudanar da tsare-tsaren kuma da yadda za a kwashi sojojin idan Allah ya so ya yarda. A taƙaice dai ita jihar Maradi ita ce ta farko, kuma su ma sauran jihohin suna nan suna shirye-shirye, kuma insha Allahu duk lokacin da suka fitar da tasa sanarwar kafin ku ce kwabo za ku ji mu ɗauke da cikakken bayani kamar yadda muka yi muku bayani dalla-dalla kuma kuka fahimce mu a nan. Muna kyautata zaton kuna jin daɗin yadda muke tafiyar da aikokinmu, shi ya sanya kuke bibiyar mu. Idan kuma akwai abin da ba ku fahimta ba a cikin bidiyon da muka yi muku, za ku iya yi mana bayani cikin akwatin sharhi wato commentaire. Insha Allahu mu kuma za mu diba, za kuma mu ba ku bayanai ta yadda za ku fahimta. Daga ƙarshe muna ma sababbin matasa wanda suke ƙoƙarin wanda suke ra'ayin shiga wannan tafiya ta sojoji, muna masu fatan alkhairi wanda Allah ya sanya kuma an ɗauke su tun shekarun gaba, wato shekarun da suka fice. Muna yi musu fatan alkhairi, muna kyautata zato insha Allahu wannan abu zai zamo alkhairi a gare su, ga lada kuma ga alfahari.
Wanda sojoji duk inda suke su ne ƙasa, su ne tsaron ƙasa, su ne abin alfaharin duk wani ɗan ƙasa na gari. Wanda kuma suke da niyyar shiga, muna ƙarfafa musu gwiwa akan cewa su shiga wannan aiki, aiki ne ga rufin asiri, ga zama a cikin ƙasa, haka zalika ga lada, ga kuma alfahari da kasancewarka ɗan ƙasa kuma mai tsaron ƙasa a matsayinka na mai kishin ƙasa. Wanda a halin yanzu babu wani matashi wanda ya kai soji nuna kishin ƙasar shi a baɗini da kuma a bayyane. Domin shi ne wanda ya sadaukar da rayuwar shi baki ɗaya domin kare martabar ƙasar shi da kimarta. Shi ya sanya muke alfahari da sojojinmu a kowane lokaci. Muna addu'a ga sojojinmu wanda Allah ya karɓi rayuwarsu a fagen daga a shekarun da suka gabata. Muna roƙon Allah mai kowa mai komi da ya ji kansu ya yi musu rahama. Wanda kuma suke bakin daga, muna roƙon Allah ya kare su, ya kare gabansu da bayansu, ya ba su nasara akan duk wani aiki da suka je yi, kuma Allah ya sanya wannan abu ya zamo alkhairi a gare su, a gare mu da ma shugabanninmu gabaki ɗaya. Zandar TV Bentcat ce ta kawo muku wannan bidiyon, tashar nan wadda ta shahara wajen kawo muku labarai. Kar a manta da subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sai kun ji mu a wani.